To za mu tashi kamar yadda muka faɗa kan aya ta 103. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم يعلموا
Khudh min amwalihim. Khudh min amwalihim zaka maimaita.
خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم والله سميع عليم.
Ubangiji ya ce khudh min amwalihim sadaqa. Khudh, ka karɓa, min amwalihim, daga cikin dukiyoyinsu, sadaqatan, wato ka karɓi sadaka. Abin nufi ka karɓi zakka. Lafazin amwal jam'i ne na kalmar mal. Abinda kuma ake nufi da mal shine kullu shay'in zu qima, dukkan wani abu wanda yake da kima, wanda yake da daraja, shi ake nufi. Kaga da riga da hula da agogo da takalmi da zoben hannu da sarƙa ta wuya ta mata da ɗan kunnensu, da dukkan waɗannan sunan su mal, domin abin ne mai kima. Sannan da tumaki da awaki da shanu da raƙuma, gidaje da fulotai, sannan kuma da haja ta kasuwanci, dukkanin su mal. Allah ce khudh min amwalihim, ka karɓa daga cikin dukiyoyinsu sadaqatan, sadaka ta musamman. To wannan amwal sai manzon Allah ya iyakance irin dukiyoyin da ake fitar musu da zakka da wanda ba a fitar musu. Wato dai dukiyoyi da ake fitar ma zakka, na farko akwai dabbobi. A cikin dukkan dabbobi ba a yin zakka sai dabbobin da ake kira al'an'am, wato tumaki da awaki da shanu da raƙuma. Waɗannan kadai ake fitar da zakkarsu. Amma idan mutum yana da dawakai, yana da jakai, yana da alfadari da sauran dabbobi, yana da tantabaru da kaji, yana da zabi, dukkan waɗannan babu zakka a kansu. Sai dai fa in mutum yana da su ya sayar sun zama kuɗi, to sai fitar da zakkar kuɗi. Amma a dabbobi waɗannan kawai ake fitar da zakkarsu, waɗannan guda huɗu. Daga nan gurin sai abin da ya shafi kuɗi. Kuɗi kuma shine zinari da azurfa ko duk abin da zai karɓi ma'anar kuɗi, kamar nairori, kamar daloli, kamar sterling pound, kamar saifa da sauransu. Dukkan waɗannan suna cikin amwal. Waɗannan akan kimanta su ne da zinari. Idan sun kai zinari wato ainihin 20, dinari 20, to kaga kenan za a fitar musu da zakka ko dirhami 200, dinari 20 ko dirhami 200, ko kuma nauyinsu ya kai gram na tsantsar zinari 85. Duk abin da zinarin da ya kai haka, to sai a kwatanta kuɗin da za su iya sayansa. In kuɗin da za su iya sayansa kenan za a fitar musu da zakka zuwa sama. Ma'ana dai zakkar kuɗi. Daga nan sai zakka ta amfanin gona. Amfanin gona kuma akan fitar da zakka ne ga abu idan ya zanto muqtat muddakar. Idan an ce muqtat, abin da ke kayan abinci ne. Wannan dan a ware kayan marmari, lemo da ayaba da gwanda da kankana da ɗata da gawasa da ciri da duk waɗannan ababen babu zakka a kansu domin kayan marmari ne. Haka abarba kayan marmari ne, lemon tsami, yalan bello duk kayan marmari ne. Ina fata an fahimta. Amma abin da ya shafi alkama da shinkafa da wake da gyada da gero da dawa da maiwa, dukkan waɗannan za a fitar da zakka a kansu domin kayan abinci ne. Abu ya zama kayan abinci, bayan kayan abinci ya zanto muddakar, a iya taskance shi a sito bai lalace ba. Kaga a nan ko da abu kayan abinci ne, in ba za a taskance shi a sito ba, babu zakka a kansa. Yanzu kamar abin da ya shafi doya, ya shafi makani ko gwaza, wato kaga wannan babu zakka a kansu. Dankali ko na gida ko irin wanda muke cewa dankalin turawa, dukkan waɗannan babu zakka a kansu don ba a iya taskance su. Amma rogo wanda za a busar da shi ya bushe, a rinka aunawa mudu mudu ko kwano kwano, a rinka yin buhu buhu, daga ƙarshe a nika shi ya zama gari, a sarrafa shi ta hanyar dan wake ko wani abu, to irin wannan rogon akwai zakka a kai. Da tumatiri da tattasai da albasa, duk waɗannan babu zakka a kansu. Amma idan an busar da tattasai ya zama busasshe, an busar da tumatiri, yo ai ya daina ansa sunan tumatiri ma, sunan shi kauɗa a Hausance. Duk waɗannan akwai zakka a kansu domin zaka auna su da kwano, zaka yi buhu buhu ɗinsu. Haka abin da ya shafi barkono busasshensa, ai shi ma ana iya ajiye shi a sito a ajiye zuwa wata kaza ko kwana kaza kafin a sayar, da haka shi ma za a yi zakka a kansa. Kaga kuɗi sai sun kai dinari 20 ko dirhami 200. Tumaki sai sun kai 40, abin da bai kai 40 babu zakka a kai, da su da awaki.
Shanu sai sun kai 30, abin da bai kai ba 30 babu zakka akai. Raƙuma sai sun kai 5, in ba su kai 5 ba wato ainihin babu zakka akai. Kayan abincin da za a fitar da zakka sai sun kai khamsatu ausuk, kowane wusuki ɗaya kuma shine sa'i 60, 60 so 5 kaga sa'i 300 kenan. Buhu rigiza guda bakwai mai cin kwano 40 40, idan ka noma guda bakwai zuwa sama, abin da bai kai bakwai babu zakka, bakwai zuwa sama shine abin da yake akwai zakka. Khuz min amwalihim sadaqatan. Daga nan sai waɗansu mas'aloli da malamai suke yin saɓani akai, kamar urudu tijara, haja ta kasuwanci. Kana da buhuna da kake sayarwa na gero, na shinkafa, na dawa, kana da katan katan na madara, na sabulun wanki, na man shafawa, shin akwai zakka ko babu? Malamai sun yi saɓani, waɗansu sun ce akwai zakka, waɗansu sun ce babu. Ina fata an fahimta. Da kuma waɗansu matsaloli waɗanda ba wannan ba, amma dai waɗancan su ne ru'us ababen da galibi aka tafi akan cewa akwai zakka a kansu. Ubangiji ce khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Lafazin tutahhiruhum na fassara aje cewa ka tsarkake su, wa tuzakkihim kuma dai ka tsarkake su biha da ita wannan zakka din. Wannan ita ce galibin fassara da malamai suke yi, cewa kalmar tutahhiruhum fi'li mudari'i ne wanda fa'iluhu damirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta, wato shine fa'ilin da ke cikin khuz fi'il al-amr, shi ma fa'iluhu damirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta, wato da tutahhiruhum da tuzakkihim dukkan su damirul mukhatab shine fa'ilinsa. Amma dan su malaman suka ce a'a, inda wannan shine fa'ilin idin yadda na fassara, da sai a ce khuz min amwalihim sadaqatan tutahhirhum ba tutahhiruhum ba. Ina fata an fahimta, tunda khuz talab ne, tutahhir sai zanto jawabu talab kenan. Ina fatan kun fahimta. Ashe kenan ita zakkar hiya allati tutahhiruhum. Ina fata an fahimta. Khuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum, karɓi sadaka a wajen su wadda za ta tsarkake su, wato sadakar ita ce za ta tsarkake su daga dattin rowa, daga mako, daga kyashi. Ina fata an fahimta. Wato sadaka tana tsarkake mutum kenan. Sannan wato zakihim kuma suka ce wannan yana komawa zuwa ga wato ainihin anta kenan, anta allazi tuzakkihim biha ay bi hadhihi sadaqa. Inna wa salli alaihim, kuma kai musu addu'a, inna salataka sakanun lahum, addu'ar ka natsuwa ce a gare su. Wallahu sami'un alim, Ubangiji ta'ala mai ji ne sannan kuma masani ne.